Yace to shi ma ba daidai ba ne. Domin me? Domin wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ya kawo misalin gwagwarmaya da Imam Ahmad bin Hanbal suka dinga yi da irin wayannan mutane a zamaninsa. Eh? Jama'a muna gane abun, Allah ya dace da mu. Sai ya ce al-muhim, abin da yake muhimmi ne ka sani, anna mukhalafata salafi kufrun, saba wa salafu salih kafirci ne, kad yakunu akbar wa kad yakunu akthar, zai iya zama babban kafirci, zai iya zama ƙaramin kafirci, hasabal mukhalafa, gwargwadon yadda ka saba din. Aw annal murada, malai ce ko kuma abin da dai Barbahari yake nufi shine annahu idza khalafahu fi awwal al-amri bi shay'in yasir, da zai saba masahabbai a farkon al'amari da ɗan abu kaɗan, summa bitadarruji yakhruju min ad-din bil kulliya, sannan kuma a hankali a hankali yana kan nitsawa cikin sabawan cikin sabawan har ya kai ga ya fita musulunci gaba ɗaya. Fa yaqulu amruhu ila al-kufri, sai al'amarin sai koma ya zuwa ga kafirci. Dama illar sabawa kenan, illar bid'a kenan, ita tana farawa ne kaɗan. To idan ka fara kaɗan, yanzu dukkan matsaloli da yake faruwa, shi yasa ai ba a son irin sun harkar muƙabala ɗin. Yawwa, malaman musulunci suna discouraging ɗin muƙabala, suna discouraging. Alaisa kazalika? Me yasa suke discouraging ɗin muƙabala? Saboda yawanci baya zawowa da alheri. Idan ko dai kai kana da hujja, sai ka zo ka zauna kana wakiltar duk wani, in Ahlus sunna ne kana wakiltar Ahlus sunna, sai a maka tambaya ko a kawo wani ƙadiyya, da waninka ne a wurin da zai iya ba da amsa, sai kai ka gaza, sai gaba ɗaya faɗuwanka sai ya shafi duk sauran. Ya sha faruwa. Ko kuma kai ɗin ma kana da ansan amma kana da buƙatar da ka duba, saboda ko ka daɗe baka karanta ba, ko kaza ko kaza ko kaza. To yaushe kuma za a sa addinin Allah a cikin garari? Ke sa Imamu Malik wani ya zo ya same shi ya ce yana so ne su yi muƙabala, su tattauna kan abubuwan da yake faɗa na istiwa'i da sauransu. Sai ce to yanzu idan muka tattauna sai ka kada ni, me zai faru? Sai ya ce to in na kada kai sai ka dawo kan ra'ayina. Sai ce to in ni kuma ni ne na kada kai fa? Sai ce sai in dawo kan ra'ayinka. Sai ce to in wani ya zo da ni da kai ɗin ya kada mu fa, sai mu haɗu duka mu koma ra'ayinsa. Sai ce to yaushe za a mama addinin Allah haka? Eh? Kaga an samu matsala. Da ko shi musulunci baya promoting ɗin wannan muƙabala, saboda ita ƙwaƙwalwa ai wata aba ce wacce wani lokaci sai ta maka rowan abin da ka ajiye mata. Za ta iya maka rowan abin da ka ajiye mata. Yes, sai ta samu matsalar network. Ka gani? Da ko ya zama kenan da whole addini idan aka samu matsalar network shikenan magana ya ƙare. To babu. Abin da ake buƙata a addini ba ƙure ba ne. Ka zo ka baje naka ka faɗi dalili. Wancan ma ya baje nashi ya faɗi dalili. A bar fagen wa mai sauraro yana da hankali yana kuma jin abin da ake faɗa. Shikenan. Allah ya dacar da mu. Sai ke cewa summa bitadarruji yakhruju min ad-din bil kulliyya fa ya'ulu amruhu ila al-kufri idza istamarra al-mukhalafa. A lokacin da istamarra wannan wasalin da gyara akai. A nawa dai ban san naku ba. Me ya ce iza mu yi mace? Istamarra ya ce? Ne ya ce istamra'a. Istamra'a ya ce ko? To kaga babu wannan hamza din, hamzatul wasli ne ba hamzatul qat'i ba. Ya ba istamra'a ba ne, izastamarra.
Yawa, izastamarral mukhalafati, idan wannan mukhalafa din ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, fa yaqulu amruhu ila al-kufril akbari, sai wannan al'amarinsa sai ya kai ga har ya fada kufrul akbar, saboda ya saba masahabbai, al'amarin ya dinga faɗi, ya dinga faɗi, sun dinga hannun riga da sahabbai. Kamar yanzu da'awar da ake yi, kaga an da'awa ce an fara ta kaɗan, a fara tunanin cewa ai su zamanin sahabbai a lokacin kaza ne, yanzu kuma a lokacin mu kaza ne da kaza ne, don haka ne a lokacin su kaza, in an saba musu ma ba komi ba ne ba saboda dalili kaza canjawa, an gani? Kaga an fara sa ɗan baɗin saba masahabbai kenan. To wannan ɗan baɗin ana jin tsoron yayi ta faɗuwa, yayi ta faɗaɗuwa har ku yi hannun riga da su. Kana yin hannun riga da su kuma ka zama kafiri. Allah ya tsare. Da ko zaman lafiyar mutum a addini, tunda addini nan ba kirkire-kirkire ba ne, ba ƙera jirgi ne da nuke da gini da waye da waye ba. Addini ne na kai ko ka ƙudurta. Don haka ka yi irin nasu, ka yi ƙuduri irin nasu, magana ya ƙare. Kuma shi kenan ba. Abin da suka yarda da shi kai ka yarda da shi, abin da suka aikata ka aikata irin nasu, magana ya ƙare. Idan za ka ƙirƙiro jirgin sama ko tankan yaƙi ko me ko me, ko maganar su ma in ka ga dama kar ka duba, tun da dama ba fil ɗinsu ba ke. Sai malam ya ce fa ya kharuja min ad-dini kulli, wannan saɓani sai ya sa ya fita daga addini gaba ɗaya. Ya tadarraju bihi shaitan, sai na ma shaitani yana bin sa kaɗan da kaɗan, wal hawa da son zuciya, wan nafsul ammara bisu, da zuciyar da take umarni da mummunan aiki, hatta ya kharuja min ad-dini kullihi. Allah ya tsare. Malam sai sake cewa qala al-muallif rahimahullah, Imam al-Barbahari ya ce Allah ya masa rahama, ya ce wa alam anna an-nas lam yabtadi'u bid'atan qattu hatta taraku min as-sunnati mithlaha, fahzar al-muharramat min al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wad-dalalatu wa ahluha fi an-nar. Imam al-Barbahari ya ce wa alam, ka sani ya kai dan uwa, annan nasa, mutane a tsawon tarihi, lam yabtadi'u bid'atan qattu, ba su taba kirkiro wata bid'a ba da ɗai, hatta taraku min sunnati mislaha, har sai in sun bar sunna kwatankwacin ta a wannan bigiran. Akwai sunnan tana nan, sai sun rabu da ita kafin sai su kawo bid'a a wannan bigiran. Duk abin da aka ce maka gashi ana yi bid'a ne, to dole akwai abin da ake yi a wannan gurin, kuma wannan abin shine sunna, da aka ƙi yin shi ne sai aka yi bid'a a maimakon shi. Jama'a muna ganewa? Dan haka fahazar al muharramat min al umur, ya ce ka raba kanka da dukkan abin da aka ce haramun ne na al'amura. Tunda bid'an nan haramun ne, to ka rabu kanka da shi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk wani abu fararre kagagge bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, kuma kowane bid'a bata ce, wad dalalatu wa ahluha fin nar, bata kuma da batattu suna wuta. Allah ya tsare mu. Sai Malam Fauzan yayi sharhin wannan magana kamar haka, ya ce hazihi hikmatun azima, wannan zance hikima ce mai tarin yawa, wa hiya ma'suratun anis salaf, hikima ne wanda aka jita aka karɓo ta daga cikin salaf magabata na wannan al'umma. Maganar cewa annan nasa ma'a da su bid'atan illa faqadu mislaha min as-sunnah, cewar mutane ba su taɓa ƙirƙiro wata bid'a ba face sun bar a daidai gaban sun bar wata sunna. Wannan magana ba Imam al-Barbahari ne kaɗai ya fara faɗa ba, Hassan ibn Atiya ya ce ya faɗe shi rahimahullah, inda yake cewa, kun ga inda nake karanta, mu ɗan sauka kaɗan, Fil hamish yana da muhimmanci wannan magana. Yace sabaka zikir qauli Hassan bin Atiyya, a baya can mun faɗi zancen Hassan bin Atiyya, Allah ya masa rahama, inda yake.